ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jibril Umar Jibril, masallacin Juma'a na Triumph da ke nan unguwar Fagge a jihar Kano, tarayyar Najeriya, a wannan rana ta Litinin 4 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana shekara 1445, wanda kuma yau shine 21 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da darasinmu na mako-mako a cikin littafin Al'azkar na Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, littafin da yake kawo mana zikirai da addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kai kawo ɗin shi na yau da kullum da ababen da suke da alaƙa da su. Wannan shine darasinmu na 62 a wannan littafi mai albarka. Za mu tashi sabon littafi da ya ƙulla, Kitabu Hamdillahi Ta'ala, littafin da yake bayani dangane da yabo da godiya ga Allah. Wannan babin zai kawo mana mahimmanci da falala da irin tagomashin da mutum zai samu idan ya zamto mai godiyar Allah, mai yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya buɗe wannan babin wannan littafi da ayan nan ta cikin Suratun Namli. Malam ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, ƙul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ka ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, aminci ya tabbata ga bayin Allah waɗanda suke zaɓaɓɓu, Allah ya zaɓe su. Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da gode mishi. Qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Wannan umarni ne ga Annabi amma sallallahu alaihi wasallama, amma ya game dukkanin musulmai. In har Annabi za a ce ya gode wa Allah, ina gani da kai wa'inda ba mu kai a yi kwatance da mu ba in ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, hakanan Allah ya ce, wa qul alhamdulillah sayurikum ayati. Ka ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, da sannu Allah zai nuna muku ayoyin shi. Wa qala ta'ala, hakanan Allah ya ce, wa qul alhamdulillah. Ka ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh walada, wanda bai riki ɗa ba, subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, hakanan Allah yana cewa, la in shakartum la azidannakum, in kuka mun godiya tabbas zan ƙara muku. Wannan alƙawari ne a gurin Allah yayi. Mun san kuwa la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Yayi alƙawarin idan ya maka wata baiwa, ya maka wata ni'ima, matuƙar kai godiya to zai ƙara maka, zai riɓanya maka, subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, hakanan Allah Maɗaukaki ya ce, fadhkuruni azkurkum, ku tuna ni, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Washkuruli wala takfurun, ku gode mini, kar ku mun butulci. Duk lokacin da na yi muku wata baiwa, na yi muku wata ni'ima, kar ku yi butulci ta hanyar ƙin godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ce ku gode mu. Wal ayatul musarrihatu bil amri bil hamdi wash shukri wa bi fadlihima kathiratun ma'rufatun. Ayoyi da suke yin bayani ɓaro-ɓaro dangane da umarnin da Allah ya mana wajen mu yawaita yaba mishi da gode mishi, da kuma bayanin falalar yabo da Allah da godiya ga Allah, Ayoyi ne masu yawa kuma sanannu, waɗannan mun yi muku tsakura ne kawai. Malam ya kawo ruwayar hadisi na 289, ya ce wa rawaina fi sunani Abi Dawud wa Ibn Majah wa Musnad Abi Awana al-Isfirayini al-mukharraj ala Sahih Muslim rahimahumullah an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bilhamdillahi aqta. Dukkan wani al'amari mai mahimmanci wanda ba a fara shi da yabo da godiyar Allah ba, to wannan al'amarin ya zamto yankakke. Duk wani al'amari da za ka yi, ka fara shi da godiyar Allah. Wa fi riwayatin bihamdillahi, da godiyar Allah a madadin bilhamdillahi. Wa fi riwayatin bilhamdi, iyanan kawai ba a ce bilhamdillahi ba. Wa huwa aqta. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, kullu kalamin, duk wani zance, duk wata magana, la yubda'u fihi bilhamdillahi, da ba a fara ta da godiya ga Allah ba, fa huwa ajzam, wannan maganar ba ta da albarka, yankakkiya ce. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, kullu amrin dhibalin, duk wani al'amari mai girma mai mahimmanci, la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta. Duk wani al'amari mai matuƙar mahimmanci da ba a fara shi da bismillah ba, to wannan al'amarin yankakken al'amari ne, ba zai yi albarka ba. Wannan ruwayoyin duka ruwayoyi ne da ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan lafuzan da aka ambata. Malam ya ce wa rawaina hadhihi al-alfaz kulluha fi kitab al-arba'in. Mun rawaito waɗannan lafuzan gaba ɗayan su a cikin littafin al-arba'in lil Hafiz Abdul Qadir Rahawi, na al-Hafiz Abdul Qadir Ar-Rahawi, wa huwa hadithun hasan. Yace amma hadisi ne wanda yake hasan, sai dai malamai sun bi diddigi. Imam al-Albani yayi dogon bayani a cikin Irwaul Ghalil dangane da waɗannan hanyoyi na wannan hadisi din. Malam ya ce wa qad ruwiya mawsulan kama dhakarna wa ruwiya mursalan. Wannan hadisin an rawaito shi ta hanyoyi daban-daban. Wata hanyar sadajjiya kamar yadda muka kawo ta nan, tiryan tiryan da isnadi har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadajjen isnadi. Wata kuma an rawaito ta ruwaya mursala, ita ce ruwayar da tabi'i zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an sami yankewa tsakanin shi da annabi, shi bai rayu da annabi ba, ya aka yi san annabi ya ce, bai kuma gaya mana wanda ya gaya mashi ba. Kaga dole akwai magana a nan. Fal hukmu lil ittisal inda jamhuril ulama li'annaha ziyadatu thiqa. Hukuncin da malamai suka yi akan waɗannan ruwayoyin waɗanda suke sadaddu, cewa ma jamhurin malamai sun tafi akan cewa ziyadatu thiqa ne, wa hiya maqbulatun inda al-jamahir. Ziyadatu thiqa kuma karɓaɓɓiya ce a gurin jamhurin malamai. Yana shiga cikin rikodin ko? Malam ya ce wa ma'ana zibalin, abin da ake nufi da zibal, ai lahu halun yuhtamma bihi, al'amarin da yake da wani halin da ake bashi matuƙar muhimmanci, al'amari mai girma. Wa ma'ana aqta da ya ce fa huwa aqta, ai naqisun qalilul baraka, tauyayye wanda yake da albarka kaɗan. Wa ajzamu bi ma'anahu, ajzam shi ma kamar ma'anar aqta ne, ma'ana kaɗan kuma mai albarka kaɗan, tauyayye mai albarka wadda take ɗan kaɗan. Wa huwa bizalil mu'jama wa bil jim ajzam. Malam ya ce qala al ulama, malamai sun ce fa yustahabbu al buda'atu bilhamdillahi li kulli musannif, mustahabbi ne farawa da Alhamdu a gurin, wato yayin da kowane mai wallafa littafi ya zo zai wallafa littafi, ana so ya fara wannan littafin ne da alhamd, yabo da godiya ga Allah, ya buɗe shi da wannan. Wa darisin, da wani mai darasi in ya zo zai yi darasi, ya buɗe darasin shi da alhamdu. Wa mudarrisin, da wanda yake karantarwa, wa khatibin, da wanda zai huɗuba, wa khatib, da wanda ya je neman aure ko, wa bayna yaday sa'iril umuril muhimma, haka nan gabanin dukkan wani al'amari mai muhimmanci. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya masa rahama ya ce: uhibbu an yuqaddima al-mar'u bayna yaday khutbatihi wa kullu amrin talabahu. Naso mutum ya gabatar a gabanin huɗuba da zai yi ko dukkan wani al'amari da yake nema, ya gabatar da hamdullahi ta'ala, godiya ga Allah Maɗaukaki, wasana'i alaihi, wasana'u alaihi subhanahu wa ta'ala, da yabo da jinjina a gare shi, tsarki ya tabbata gare shi maɗaukaki, wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mustahabbi ne idan zaka fara al'amari ka faro a haka: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa hakaza. Faslun, fasali. I'lam anna alhamda mustahabbun. Imam an-Nawawi ya ce ka sani ita fa godiya mustahabbi ce fi ibtida'i kulli amrin dhi balin kama sabaqa, ta hanyar farawa da ita a wajen yin kowane al'amari mai mahimmanci kamar yadda bayani ya gabata. Malam ya ce wa yustahabbu ba'da al-faragh min at-ta'ami wash-sharab. Sannan mustahabbi ne yin godiya bayan ka gama shan wani abin sha ko bayan ka gama cin wani abinci. Wal atas, da lokacin da mutum yayi atishawa, wa inda khitbatil mar'a, da yayin neman auren mace, wa huwa talabu zawajiha, shine neman aurenta. Wa kaza inda aqdin nikah, haka nan a wajen wato ɗaura aure. In ka je zance, mustahabbi ne ka fara zancen da yabo ga Allah, ba sai ka yi da larabci ba, kar ta ce ka zo kai mata wa'azi ne ko kawai ka je zance ka kama innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Imam Nawawi ya ce kuma mustahabbi ne hakan. To amma sai ka yi da Hausa ko? To muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da salati ga annabi.
Alhamdulillah, bayan zuwa na.
Eh, ko ka yi da Hausan ma ai ko duk dai dan ka kawar mata, ka san yaran zamanin nan in suka ji wai ustazanci ka zo da shi ba za su sama alamar tambaya ne. Sai dai yar uwarka ka nemo ustaziya. To da ka yi da Hausa in ba ustaziya ba ce yar uwarka. Eh, in ustaziya ce ka yi kuɗi matul haja kamar yadda ya faɗa a nan, shi ma kar ka zake, ba gurin ta ba ne nan gurin. Eh, kawai muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya raya mu, ya bani iko na zo gurinki. Muna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ba karamar baiwa bace in samu in zo, sai ka tsara zantukanka sai kai ta yi, ba wannan muka zo yi ba nan gurin. To amma dai mustahabbi ne. Wa ba'da al-khuruj min al-khala, haka nan bayan fitowa daga makewayi. Wa sayati bayanu hadhihi al-mawadi' fi abwabiha, bayani zai zo na waɗannan babukan da ya ce maka duk mustahabbi ne a yi wa Allah godiya idan aka zo babukansu, bidala'iliha wa tafri'i masailiha insha Allah ta'ala. Za mu kawo bayanin da dalilansu da bayanin matsalolinsu filla-filla, a fito da su ɗaya bayan ɗaya. Wa qad sabaqa bayanu ma yuqalu inda al-khuruji min al-khala'i fi babihi. A baya ya riga ya gabata bayani dangane da abin da ake karantawa yayin da mutum ya fito daga makewayi ban ɗaki, mun yi bayani a babin shi. Wa yustahabbu fi ibtida'il kutubil musannafa kama sabaqa. Sannan mustahabbi ne wajen wallafa littafin da ake wallafawa a fara shi da alhamdu.
Wa kaza fi ibtida'i durusil mudarrisina, haka nan wajen fara darasin masu karantarwa, wa qira'atu talibina, da qira'ar ɗalibai in suka zo za su yi karatu su fara da godiya ga Allah, sawa'un qara'a hadithan aw fiqhan aw ghairihima, daidai ne ko hadisi zaka karanta sai ko fiqhu ko waninsu, ka fara da alhamdu. Wa ahsanul ibarati fi dhalik, mafi kyawun salo da tsarin da zaka yi godiyar da shi shine ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. To wannan babi kamar yadda na faɗa da Imamun Nawawi ya kulla a wannan kitab na Kitabu Hamdillahi Ta'ala, babi ne da yake so ya nuna mana falala da girman gode wa Allah da yaba mishi da bawa zai yi, wanda ya fara ambata mana cewa mustahabbi ne fara dukkanin al'amura da ita godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda ya kawo hadisai bayan ya kawo ayoyi da Allah yake umartar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi godiya da sauran dukkanin mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya biyo baya da ruwaya da muka yi bayanin cewa a malamai sun raunana wa'annan ruwayoyin da ya ambata, sai biyo baya da ambatar wasu fasalillika don ya nuna maka cewa mustahabbi ne ɗin farawa da alhamdu. Ya kawo maganganu, ya kawo maganar Imamu Shafi'i. Daga cikin abubuwan da ya ambata ana fara su da alhamdu akwai wallafa, akwai darasi, akwai karantarwa. To a wannan gabar shi yasa na bari sai da muka karanta wannan fasalin. Malamai sun yi saɓani, shin idan ka zo za ka fara, za ka wallafa littafi, za ka fara shi ne da alhamdu kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa a nan, ko kuma za ka fara shi ne da bismillah kamar yadda irin su Imamul Bukhari suka yi a cikin Sahihul Bukhari? Wanne ne ya fi zama daidai? An yi saɓani. Shi Imamun Nawawi yana cikin waɗanda suke ganin za a fara ne da alhamdu, shi yasa ya gaya maka cewa mustahabbi ne. Amma kamar yadda na faɗa, saɓani ne na malamai zuwa magana guda biyu. Zance na farko cewa afuwan, kafin wannan gabar, malam a cikin ayoyin da ya kawo, ya kawo ayoyi da Allah ke umartar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi godiya, ya ce qulil hamdu wa qulil hamdu wa qulil hamdu, sai kuma ya kawo ayar la in shakartum. Shin da alhamdu da ashkuru da abu ɗaya ne ko kuma da bambanci? Mu duk in muka tashi a Hausa cewa muke yi godiya godiya, amma da bambanci ko kuma abu ɗaya ne? To malamai shi ma sun kasu dangane da wannan maganar cewa da bambanci ko ba bambanci zuwa gida biyu. Kaso na farko su ne waɗanda suka ce da alhamdu da ashukuru duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Sheikhul Mufassirin, Imamul Mufassirin, Al'allama Ibn Jarir At-Tabari. A cikin tafsirinsa yake cewa wa ma'anar alhamdu lillahi, ma'anar alhamdu lillahi ashukuru khalisan lillahi jalla sana'u, godiya tsantsantacciya ga Allah, yaban shi ya girmama, duna sa'iri ma yu'badu min dunihi, kuma bayan dukkan wanda ake bautawa a bayan Allah. Sannan sai Imamu Ibn Jarir at-Tabari ya ce wala tamanu, babu wani saɓani baina ahli al-ma'rifati bi lughati al-arab, a gurin waɗanda a tsakanin masana yaren larabci, min al-hukmi li qawli al-qa'il, wajen yin hukunci a ga maganar wanda ya zo zai magana ya ce alhamdulillahi shukra. Suka ce babu wanda zai ce, duk wanda ya san yaren larabci wannan maganar ta yi, ba wanda zai ce ba a yi daidai ba. Alhamdulillahi Shukra. A madadin ka ce alhamdulillahi hamda, sai ka ce alhamdulillahi shukra. Ce wannan abu ne sananne a gurin masana larabci, ana yi. To don haka babu wanda zai ce bai inganta ba. Faqad tabayyana idh kana dhalika inda jami'ihim sahihan, hakan ya bayyana yayin da ya zamto ingantacce a gurin su gaba ɗaya malaman larabci, annal hamdalillahi, cewa yabo da godiya ga Allah, qad yuntaqu bihi fi mawdi'i shukri, ana yin amfani da shi a gurin ashukuru. Wa anna shukra, shi ashukuru, qad yuda'u mawdi' alhamdi, ana iya sanya shi, akan sanya shi a gurin alhamdu. Li'anna dhalika law lam yakun kadhalika lama jaza, domin hakan da bai kasance haka ba, ana iya sanya wannan a gurin wannan, wannan a gurin wannan, to da bai halatta a yi ba. Sanya wannan ya wakilci wannan, wannan yake nuna maka duk abu ɗaya ne. Wannan fahimtar Ibnu Jarir at-Tabari kenan. Da bai halatta a ce alhamdulillah shukran ba, da sai dai a ce me? Alhamdulillah hamdan wa shukru lillahi shukran. To amma tunda har aka yadda za a iya faɗan haka, to wannan yake nuna maka wannan ɗaya ne da wannan. Wannan shine maganar Imamu Ibnu Jarir at-Tabari da yake ƙarfafa cewa abu ɗaya ne da ashukuru da alhamdu. Sai kaso na biyu, waɗanda suke ganin alhamdu da ashukuru kowanne yana da ma'ana mai cin gashin kanta, kowace ma'anarta daban, akwai bambanci a tsakaninsu ta fuskoki da dama. Daga cikin fuskokin bambance-bambancensu suka ce shi alhamdu ya keɓanci baki ne, saɓanin ashukuru. In za a yi wa Allah godiya ta baki shine ake yin amfani da mai alhamdu. Ita kuma ashukuru ana yin ta ne da gabbai da baki da zuciya duka. Bambanci na biyu, hanyar da muke gane bambancinsu, hanya ta biyu, shi alhamdu ana yin shi ne fi muqabil ni'ma, yayin da Allah ya maka wata ni'imar, wa yakunu biduniha, haka nan ko da ba a ma komai ba zaka ce alhamdulillah. Ita alhamdulillahi ko amma ko ba amma ba zaka ce alhamdulillah. Saɓanin ashukuru, shi kuma sai an maka ni'ima kake yin ashukuru. Kun ji bambanci na biyu? Kun ga ta nan fuskar alhamdu ta fi gamewa, amma ta fuskar bambanci na farko da muka ambata, ashukuru ya fi gamewa. Fuska ta farko ita ce me? Cewa alhamdu ana yi da baki, amma ashukuru da baki da zuciya da gabbai. Kun ga ashukuru a wannan fuskar ta fi girman ma'ana, ta fi faɗi. Amma in ka dawo wannan bambancin na biyu, cewa shi alhamdu ana yin amfani da ita ne yayin da aka maka ni'ima da lokacin da ba a ma komai ba. Shi kuma ashukuru yana zuwa ne a gurin da aka maka wani baiwa, ko aka yi maka wata kyauta, ko aka yi maka wata ni'ima. A iya nan ne, in ba a ma ba, ba a yin ashukuru. Ina fata an gane. Ibnu Kathir, Allah ya ji kanshi da rahama, da ya zo ya kawo wannan maganar da muka ambata ta Imamu Tabari, sai biyo bayan shi yana so ya warware wannan maganar, ya nuna cewa a'a, da fa alhamdu da ashukur da bambanci. Kenan Imam Ibnu Kathir yana cikin waɗanda suke ganin cewa alhamdu da ashukuru da bambanci. Shi kuma Imamun Nawawi, kasancewar ya haɗe su a guri ɗaya, yana tare da ra'ayin suwa sai Imam Ibnu Jarir at-Tabari, shi yasa ya kawo su a guri ɗaya don ya nuna maka da abu ɗaya ne. To Ibnu Kathir sai yake cewa wa hadha alladhi da'ahu Ibnu Jarir fihi nazar. Wannan da'awar da Ibnu Jarir yayi akwai abun duba a cikin ta, li'annahu ishtahara inda kathirin min al-ulama'i min al-mutaakhirin, domin ya shahara A gurin da yawan malamai na almutaakhirin, anna alhamda huwa athana'u bil qawli ala al-mahmudi bi sifatihi al-lazimati wal muta'addiya. Shi alhamdu shine yaba wa Allah ta hanyar furcin magana da mutum zai yi akan wanda ake yi wa godiya da siffofin shi waɗanda suke lazimai nashi, ba su wato tsallaka zuwa kan wani ba, wal muta'addiya, da siffofin da sun tsallaka an yi wani abin da ya samu wani. Shine wani suna Allah shine Ar-Rahman, mai rahama, suna ne na Allah, ya siffanta da wannan siffar. Ar-Rahim, wannan rahmar tasa kuma ta tashi tana shafar bayin shi, wa rahmati wasi'at kulla shay, tana shafar bayi. Sifatun lazima wanda take tare da shi, bata yi naso ta shafi wani ba. Almuta'addiya, wanda ta yi naso ta shafi wani. Ina fata an gane. Wa shukuru, shi kuwa shukuru la yakunu illa ala almuta'addiya. Kun ga abin da Imam Ibn Kathir ya faɗa kenan. Alhamdu ana yin amfani da ita ne wajen furci. Ya faɗa mana bambanci na farko da muka ambata kenan a nan ko. Sannan ta gane siffa lazima da muta'addiya, ma'ana ko amma ko ba amma ba za ka ce alhamdulillah. Shi kuma ashkuru la yakunu illa ala almuta'addiya, baya kasancewa sai akan za a yi wa Allah godiya bisa wani abu nashi, wata siffa tashi ta karamci da ta yi naso ka samu, shine ake amfani da ashkuru. Wa yakunu bil jinan, hakanan ita ashkuru tana kasancewa ana yin ta da zuciya, wal lisan, da harshe, wal arkan, da gabbai. Kaga ya kawo mana wa'incan bambancin da muka ambata guda biyu. Sai ke cewa qala sha'ir, dan ya karfafi maganar shi zai kawo maganar wani mawaƙin Larabawa da yake bambanta tsakanin alhamdu da ashkuru. Sai ke cewa afadatkumun na'ma'u minni thalathatun, yadi wa lisani wa damiru almuhajjaba. Afadatkumun na'ma'u minni thalathatun, ni'imomi sun kwaranyo zuwa gare ku daga gurina guda uku, ni'imomi guda uku suka kwaranyo zuwa gare ku daga gurina, yadi wa lisani wa damir al muhajjaba. Wannan ni'imomin da ake buƙatar wato godiya sun zo ne, na yi muku su yadi da hannuna, wa lisani da harshena, wa damir al muhajjaba, da ma zuciyata da take a katange a ɓoye. Ma'ana yaba muku da nake da abin da nake muku ba wai zai tsaya iya in miƙo muku ba ne, a'a, bayan na miƙo in na tashi magana akan kuma zan faɗi magana wadda take kyakkyawa da daɗa. Haka nan abin da yake ɓoye a raina ma dangane da ku kyakkyawa ne, domin ta iya yiwuwa ka ba wa mutum abu da hannu amma zuciyarka ba ta so. Za ka iya ba shi kuma kai Allah ya isa, ba haka ba ne? To amma shi sai ya ce gaba ɗaya ɓangarori ukun nan ya tattaro ya yi wannan abin da shi. Sannan sun yi saɓani su waɗanda suke ganin daban-daban ne, wacce ce tafi gamewa, ayyuhuma a ammu, wacce ce tafi game ma'ana, alhamdu ce ko ashukuru? Su ma bayan an rabu gida biyu, a ƙarshe dai in ka kalli dalilansu za ka fita da cewa in ka kalli wani ɓangaren alhamdu ta fi gamewa, kamar yadda na yi mana bayani ɗazu. In ka kalli wani ɓangaren ashukuru ta fi gamewa, ta fi faɗi. Saboda haka akwai ɓangaren da alhamdu ta fi faɗi, akwai ɓangaren da ashukuru ta fi faɗi, wanda kuma wannan shine zance mafi inganci da bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru.
Shi alhamdu ana yin shi ne da harshe kadai, kuma ana yin shi ne ko amma ko ba amma ba, ko Allah ya baka kuɗi ko bai baka kuɗi ba, ka fito nema kasuwa ka roki Allah, da ka fito sai ya baka, zaka ce alhamdulillah. Da ka fito sai baka samu ba ya kasuwa, zaka ce alhamdulillah. Amma ita shukuru sai lokacin da ka samu ake yin ta. Ke sa ma har akwai sujjada da ake sujudu shukuri, ko lokacin da ka samu sai ka yi godiya ga Allah, ka faɗi ka yi godiya, kaga ka yi da gabbai kenan ko. Saboda haka wannan shine a taƙaice maganganun da suka yi dangane da wato bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Malamai sun yi bayani, dogon bayani, za mu takaita da iya wannan ɗan gajeren bayanin. Sai mu dawo kan magana ta biyu da na fara, shine maganar da Imamun Nawawi ya ce mustahabbi ne fara dukkan wani al'amari mai mahimmanci da me da alhamdu. Daga cikin abin da ya lissafo hadda wallafe-wallafe, rubuce-rubuce, in za ka yi ka fara shi da alhamdu, yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma muka ce malamai sun rabu gida biyu dangane da wannan maganar. Akwai waɗanda suke ganin cewa shi talifi, wallafa littafi da rubuce-rubuce, ba da alhamdu ake fara shi ba, da bismillah ake fara shi. Darasi ko bayani da za a yi da baki, wannan shine ake farawa da alhamdu. To saboda haka mu bi maganganun malaman ɗaya bayan ɗaya. Ra'ayin waɗanda suke ganin farawa da alhamdu, wanda yawanci ake yin khutbatul haja ko inna alhamdulillah ko alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. To farawa da waɗanda suke ganin farawa da ita ba mustahabbi ba ne, farawa da bismillah ake yi. Daga ciki akwai Ibnu Illan rahimahullahu ta'ala, yake cewa al-khutbatul ma'rufatu min khutbatil jumu'ati wal eid wa nahwihima. Idan aka ce khutba, farawa da alhamdu sanannen abu ne a huɗubar juma'a da huɗubar idi da makamantansu, huɗubar da za a tashi a yi ta da me? Da baki. Wannan sanannen abu ne, ana yin farawa ne da alhamdu lillahi rabbil alamin ko alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu ko innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. A irin wa'annan hudubobin wannan sananne ne ai. Wa khutbatul haja wa nahwiha li'annaha al-ma'hudatu fi ahdi ash-shari', domin ita ce aka samu a zamanin da Allah yake shar'anta abubuwa, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan zai yi huɗuba ta baki, zai gana da mutane, zai tara jama'a ya yi musu wani bayani, yana farawa ne da godiya, alhamdulillahi. To wannan sananne ne. Duna khutabin nahwal kutubi, banda huɗubar da ake yi a wajen littattafai, rubuce-rubuce. Wa qad taraka al-ityanu biha at-Tirmidhi fi jami'ihi wa shama'ilihi. Idan ka ɗauko littafin Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, wanda muke cewa Sunanu Tirmidhi ko, da kuma littafin sa Shama'ilul Muhammadiyya, in ka ɗauko za ga Imamu Tirmidhi bai yi alhamdu ba. Yana so ya gaya maka magabata da suka fara ba da alhamdu ba, saboda su suna kusa da zamanin annabta, saboda ba a taba samun annabi ya yi wani rubutu an fara shi da alhamdu ba. Wa kaza Abu Dawud, haka nan Imam Abu Dawud shi ma bai fara da alhamdu ba. Wa huma rawi alhadith, da kuma Imam Tirmidhi da Abu Dawud an sani marawaita hadithai ne. Fadalla sani'uhuma ala tafsisihi bima zakara, sai wannan aikin nasu yake nuni akan an keɓanci Yin huɗuba da alhamdu, buɗewa da alhamdu a gurin abin da aka ambata shine huɗubobi da za a yi na magana ba na rubutu ba. Ganawa da za a yi da mutane a yi magana da su da baki ba a rubuce ba. Wannan ya yi wannan bayani a cikin Alfutuhatun Rabbaniya na 6 shafi na 63, Dar Ihya Turath Al-Arabi. Imam Mulla Aliyu Al-Qari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa lamma taraka aktharul musannifin al-amala bi zahiri hadha al-hadith, kullu khutbatin laysa fiha tashahhudun fahiya kal-eid al-jazma, dalla ala anna zahirahu ghayra murad, fayu'awwalu bi ahad at-ta'wilat, wal azharu indi أن تحمل الخطبة في هذا الحديث على الخطب المتعارفة في زمانه صلى الله عليه وسلم أيام الجمع والأعياد وغيرها، فإن التصنيف حدث بعد ذلك. Yace yayin da da yawa daga cikin mawallafa suka bar aiki da wannan hadisin da yake nuna cewa kowace huɗuba da mutum zai yi sai ya fara da wannan bayanin da ake yi na huɗubar baki, wanda bai yi ba kuma wannan huɗubar tashi ta zama yankakkiya bata cika ba. To wannan yana nuna daga cikin fassarar da fassarori da aka yi wannan hadisin, ya ce abin da ya fi fitowa fili shi a gurin shi shine wannan hadisin za a ɗauke shi ne akan huɗubobi da aka sani waɗanda ake yi a wannan zamanin, domin wallafa littafi ya zo ne bayan wannan zamani. Ana wallafa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wallafa littattafai, ba wallafa littattafai ba, haka ne? Saboda haka ba za a yi wa huɗubar littafi hukunci da huɗubar baki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne dangane da hudubobin da ake yi a wannan lokacin da baki ba na rubutu ba. To waɗannan sun kawo dalilansu, ba wai daka suka faɗa cewa rubutu sai dai a fara da bismillah, na baki ne ake farawa da alhamdu ba. Ga kaɗan daga cikin dalilansu. Dalili na farko suka ce dukkanin wani rubutu da wasiƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa sarakuna da masu mulki, laisa fiha albida'atu bi hadhihi alkhutba, ba samu Annabi ya fara su da wannan huɗuba ba ta alhamdulillah ko innal hamda. Duk wani sako da Annabi zai bayar a rubuce baya fara gabatarwa da alhamdu. Suka ce wannan shine dalilinmu. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama annahu alaihi salatu wassalam fi kathirin min kutubihi allati amara bi kitabatiha lil muslimina fi bayan as-sadaqati wad-diyati wa ghayriha lam ya'mur bi bida'atiha bi khutbati al-haja. Haka nan idan ka duba bayan wasiƙu da ya tura wa sarakuna da masu mulki yana kiransu zuwa ga musulunci, hatta wasu musulman da Annabi ya tura musu da wasiƙu na bayanin hukunce-hukunce na sadakoki, Annabi bai fara su da wannan hudubar ta innal hamdalillah ba. Wanda yake nuna maka a rubutu ba a farawa da wannan, ana farawa ne da me? Da bismillah. Walaysa fiha alhamdu wat tashahhud wa inna ma faqat albasmala. Bai fara da alhamdu da at-tashahhud ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kawai ya fara su ne da me? Basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala, Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa jama'atu kutuban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ila al-muluki wa ghairihim. Na tattaro dukkan rubuce-rubuce da wasiƙu da Annabi ya aika wa sarakuna Da wasunsu duk na samu na tattaro su. Falam yaqa fi wahidin minha albuda'atu bil hamdi, ban ga guda ɗaya da annabi ya fara ta da alhamdu, bal bil basmala, bari dai yana fara kowace ne da bismillah. To da ka duk wani abu da zaka yi na rubutu shi a fara shi da me? Bismillah, ba da alhamdu ba, sabanin yadda Imamun Nawawi ya gaya mana a littafin da muke karantawa. To dalili na biyu da malamai nan suke ganin cewa ga yadda tsarin yake ana rabawa banda na rubutu a iya na baki ne, shine cewa ɗaya daga cikin dukkan waɗannan mawallafa da aka yi malaman hadisi kamar irin su Imam Bukhari, irin su Imam Muslim, irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, ko malaman fiqh irin su Imam Shafi'i, ko malaman tafsiri, ko malaman ulumul Qur'an da nahwu, dukkaninsu na wannan zamanin da suka yi sun yi kusa da zamanin annabta. Ba a samu ɗaya daga cikinsu ba ya fara littafinsa da alhamdu. Duk littattafan suna fara shi ne da bismillah. Kamar yadda ba mu samu wani littafi wanda ya ambaci khutbatul haja a cikin littattafan adab ba, bayan na hadisi da na fiqhu da na tafsiri har na adab ba, ko suka ce mustahabbi ne a fara da alhamdu kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa a wannan littafi. Da in ka duba littattafan malaman da suke kusa da wato zamanin annabta ba za ka samu wannan ba. Inda ake samun, inda za ka ga an ambaci khutbatul haja fara abu da bismillah, in ka bi littattafan fiqhu da na hadisi da na waye, za ka ga suna sa ta ne a babin aure, a nan suke kawo ta. To da cewa farawa da alhamdu sunna ne, ya za a yi ya ɓuya ga biran waɗannan dandazan malaman da suka hidimta wa sunna, suka zaƙulo ayyuka da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya wannan zai ɓuya a gurinsu? Tunda kuwa har ya ɓuya a gurin salaf, to kuwa dukkan alkhairi yana tare da su. Su ne annabi ya tsarkake ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kenan nasu ya fa alkhairi, ba samu ba a gurin annabi, ba samu ba a gurin sahabbai, haka nan tabi'ai. Kamar yadda muka faɗa daga cikin dalilan, dukkan aiken da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yana farawa ne da bismillah. Imam Tahawi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ibtida'atuhu bima amara sallallahu alaihi wa sallama biibtida'il hajati bihi mimma qad ruwiya anhu bi asanida an ana dhakiruha ba'da dhalika insha Allah, wa huwa innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Imam At-Tahawi yake cewa farawar mai rubutu da zai zo ya yi amfani da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farawa da khutbatul haja, irin wanda aka rawaito da isnadai wanda zan ambata muku isnadin a nan gaba insha Allah, wanda wannan hudubar shine innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe, wa dhikrul ayat, da ambatan wasu ayoyi. Shi yana ganin Imam Tahawi yana cikin waɗanda suke ganin za a fara da alhamdu kamar yadda Imam Nawawi ya kawo mana anan. Haka nan Imam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam yana cikin waɗanda suke ganin za a iya farawa da me? Da alhamdu din, kamar yadda ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa na 18 shafi na 287 yake cewa wa lihadha istuhibbat yani khutbatul haja Wa fu'ilat fi mukhatabatin nasi bil ilmi umuman wa khususan. Ita khutbatul haja an so kuma an yi aiki da ita a wajen yin magana da mutane, wajen ba su ilimi ko kuma wani abu keɓantacce za a yi bayan da su, an so a fara da ita. Min ta'limil kitabi, da koya musu littafin Allah, wa sunna, da koya musu sunna, wal fiqh, da fiqh, fi zalika, a cikin haka. Wa mau'izatun nas wa mujadalatihim, haka nan wajen yi wa mutane wa'azi a fara da wato khutbatul haja, da wajen jayayya za a tattauna, za ka faɗa in faɗa. An yaftatiha bi hadhihi al-khutbati ash-shar'iyyah an-nabawiyya, mutum ya fara da wannan khutbatul haja din. Wa kana alladhi alayhi shuyukh zamanina alladhina adraknahum wa akhadna anhum, shine abin da muka riski malaman zamanin mu suna yi, muka riƙa daga gurin su da wanin su. Yaftatihuna majlis at-tafsiri, suna buɗe majalisin tafsiri, aw al-fiqh, ko na fiqh, fi jawami'i, a masallatan juma'a, wal madarisi, da makarantu, wa ghairiha, da waninsu, bi khutbatin ukhra, da wata khutbar ba waccan ta innal hamdalillah ba, suna yin alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin khatamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu anna wa ankum wa an mashayikhina wa an jami'il muslimin aw wa an sadatil hadirin wa jami'il muslimin. Ya ci gaba yake cewa kama ra'aytu qauman yakhtubuna lin-nikah bighairi al-khutbati al-mashru'a, haka nan na ga wa'inda malamai ne gagga in an zo wajen hudubar yin aure suna yi da wata ba ta innal hamdalillah ba. Yace mun samu wannan daga gurin malamai. Wa kullu qaumin lahum naw'un ghaira naw'il akharina, kowace mutane suna da irin tasu nau'in saɓanin na wasu. In ka je can sai ka je da suke in an zo ɗaurin aure, hudubar tasu ta sha bamban da ta guri kaza. Yanzu kwanan nan na ga wata huduba ta ɗaurin aure da musulman China suke yi, ban taɓa ganin irin ta ba, ko malamai ne. In ka je Indiya sai ga musulmin Indiya tasu ta sha bamban, duk da ka iya samun waɗanda suke yi da wannan ta innal hamda ɗin a China da kuma Indiya. Malam Ibn Taymiyyah ya ke cewa fa inna hadith Ibn Mas'ud lam yakhussa nikah, domin hadisin Ibn Mas'ud bai keɓance sai a iya aure ne annabi yake yin khutbatul haja ba, inna ma hiya khutbatun li kulli hajatin, huɗuba ce ta kowace buƙata da mutum zai yi fi mukhatabati al-ibadi, yayin da zai yi magana da mutane, ba'dhum bi ba'din, sashen su wajen yin maganar mutane sashen su da sashi. Wan nikahu min jumlati dhalik, aure kuma yana cikin jumlar haka. Fa inna mura'ati sunani ash-shar'iyya, kula da bibiyar sunnonin da aka shar'anta, fil aqwali, a maganganu, wal a'mali, da ayyuka, fi jami'il ibadati wal adat, a dukkanin ibadoji da al'adu, huwa kamalis siratul mustaqim, shine cikar hanya wanda yake tafarki miƙaƙƙe. Wa ma siwa zalika, amma koma bayan haka, in lam yakun manhiyan anhu, in ba an yi abin da aka hana ba ne, ka zo za ka yi kuɗu ba ka yi irin waccan ta inna alhamdulillah ko alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ba, ka kawo wata, to babu laifi matuƙar dai abin da ka kawo ba hanawa aka yi ba. Amma dai wanda ya yi wancan mashru'ar ya fi falala, saboda shi ya yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kai a matsayinka na Ahlus sunna yana gaya maka, kar ka ji wani ya zo za a ɗaura aure bai inna alhamdulillah ba, ka ringa mai wani gani gani, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yanzu aure ya ɗauru, an yi siga, ka ce kaga wayannan mutanen ku kuma wai masallacin Ahlus sunna ne kaji, amma ba sa yin babu wata matsala, ba sa ka wannan ba, in ji Ibnu Taymiyya. Sai dai fa in an zo da wani abin da yake an hana ne, fa innahu manqusun marjuhun, wanda yayi wannan din wanda ba bai zo da wani abin da aka hana ba, amma bai yi wancan da aka shar'anta ba, kawai dai abin da zaka iya kololuwar abin da zaka iya faɗa shine sun yi abin da yake tauyayye wanda ba shine mai rinjaye ba, an rinjaye wannan. Iz khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, domin mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Allan, kamar yadda muka kawo magana shi a ɗazu, Yana ganin cewa a iya na magana ne ake yin farawa da alhamdu, na rubutu ana farawa ne da bismillah. Sai kuma a dai gaba sai yake cewa wakila, amma wasu sun ce balil khutbatu ala umumiha, a umuminta za a sake ta hadda na rubutun. Wala'alla Aba Dawud wa Tirmidhi ataya biha lafzan, wataƙila lokacin da Tirmidhi da Abu Dawud suka zo wallafa wannan littafin sun yi ta da baki, sai kawai suka ci gaba da rubutunsu, suka yi bismillah suka yi rubutunsu, sun yi da lafazi. Wa asqataha khattan, sai suka sarayar da ita a wajen rubutu. Wa dalika kafin, wannan kuma ya wadatar. Imamul Albani, Allah ji kanshi da rahama, sai yake cewa a cikin littafin Khutbatul Haja: hadhihi al-khutbatu tuftatahu biha jami' al-khutabi, ana buɗe dukan hudubobi da ita, sawa'un kanat khutbatu nikahin, ko hudubar aure, wa khutbatu juma'a, da hudubar juma'a, aw ghairiha, ko waninta. Falaysat khassatun bin nikah, bata keɓanci iya gurin aure ba, kama qad yadhunnu, kamar yadda wasu za su iya zaton hakan. Wa fi ba'd turuq hadith Ibn Sa'id Ibn Mas'ud, wani sashi na hanyar wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud an sarraha da cewa ba a iya maganar aure ba ne, ana maganar dukkanin hudubobi. Su ma da suka tashi sai suka kawo dalilansu na cewa ana iya duka ne har na rubutun a fara da bismillah. So kawo hadisai da dukkaninsu hadisan in ka duba za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara huɗuba ne ta baki, ba ta rubutu ba, ta baki. Suka ce to ai hukuncin huɗuba kawai gaba ɗaya da ta baki da ta rubuce duk ɗaya ne. Saboda haka ga hadisin Abdullahi dan Abbas a yake cewa ba mu wata rana sun zo garin Maka, sai suka zo ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina yin ruqiya, ni mai magani ne na gargajiya, ga abubuwan da nake amfani da su na magani na, kuma Allah sai ya sanya waraka a hannuna kaga an warke. Shin kai ma kana so in baka, kai ma ka samu wani magani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai mai magana sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yana faɗan haka kafin ya ci gaba da magana sai Damam ya ce ɗan dakata, ɗan maimaita mun wa'annan kalmomin da ka faɗa yanzu in ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ya maimaita mishi har sau uku. Sai wannan mutum sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi na ji maganganun bokaye iri-iri, na ji maganganun matsafa da masu tsubbu iri-iri, na ji zantuka na mawaƙa, su ne iyayen fasaha da azancin magana, amma ban taɓa jin magana mai daɗi da basira da hikima da kaifin abin nan da kama zuciya irin wannan kalmomin da kai amfani da su yanzu ba na khutbatul haja da Annabi yayi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan daga jin wannan ma kawai ya ce ba na ninkan maka mubaya'a, lallai abin da ka zo da shi gaskiya ne. Muhallin shahid da Annabi zai bashi zai yi magana da shi ya buɗe da me? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. To kun ga dai duk dai maganar da wancan malaman suka faɗa na farko ne, wannan huɗuba ce ta me? Magana ce ta baki. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Daga cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin hujjojinsu da yake cewa allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama at-tashahhud fi salati wat-tashahhud fil hajati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yin at-tashahhud, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, a cikin tahiyya. Haka nan ya koya mana a cikin khutbatul haja. To wannan duka hujjojin wayancan malaman sun ba da amsa kai, duk da cewa Imamu Sindi Yana cewa az-zahiru umumul hajati lin-nikah wa ghayrihi, fa yanbaghi lil insani an yati bi hadha liyasta'inu bihi ala qada'iha wa tamamiha. In mutum zai kowace irin abu, kowane irin abu, kowace buƙata, ya buɗe da wannan domin ya nemi taimakon Allah da cikar wannan buƙatar tashi. Amma dai kamar yadda muka ambata a taƙaice, malamai sun kasu gida biyu: waɗanda suke ganin kowane al'amari za ka fara shi da alhamdu, da waɗanda suke ganin a'a, banda rubutu, shi rubutu ana fara shi ne da bismillah. Kowa kuma ya kawo mai dalilin shi. Wayannan suka ce ai annabi yayi duka biyun, yayi rubutu kuma yayi hudubar baki. Da ya hudubar baki ya fara ta da alhamdu, da ya rubutu ya fara shi da me? Bismillah. Suka ce saboda haka bismillah kawai ake a nan. Wayannan suka ce kuma dukka ne za ka yi, domin an ce khutbatul haja, buɗe hudubar duk wata buƙata, rubutu ma yana cikin me? Buƙata. Suka ce saboda haka yana ciki, tunda Ibn Mas'ud ya ce haja, rubutu ma yana cikin haja. Saboda haka dai a taƙaice, in ka tattaro bayanansu da hujjojin kowane ɓangare, natijar da za ka iya fita da ita shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta gudana a aikace yana bambance tsakanin huɗuba ta baki da huɗuba ta rubutu. In ka zo yin rubutu ka fara bismillah, shine kai irin yadda annabi yayi. In ka zo ta baki ka fara da hamdala, shine kai irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wanda ya zo rubutun ya fara da yayi bismillah, ya biyo baya da alhamdu, kamar yadda wasu suke yi, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan yayi koyi da abin da ya zo a littafin Allah, alqur'ani. Farko bismillah ce, sai alhamdulillahi rabbil alamin. Amma wanda ya zo maganar baki zai yi, ya fara da hamdu ba da bismillah ba. Ba zai ce nan ma Bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah ko alhamdulillah ba. Ba a taba samu annabi ya yaka ba. Shi ba zai yi wannan ba a ta baki, kawai da alhamdu zai fara kai tsaye. Amma ta rubutu, in yayi da alhamdu, ya fara da bismillah kawai, yayi koyi da aikin annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya fara da bismillah ya biyo baya da alhamdu ko innal hamda, yayi koyi da littafin Allah. Amma ya buɗe rubutu da alhamdulillah ko innal hamdalillah, bai gabatar da bismillah ba, ba a taɓa samun wannan daga gurin Allah ko gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine summary da dukkan wannan bayanin. Kun ga dai abin da nake so in ce, maganar Imamun Nawawi da ya kawo a wannan fasalin da muka karanta cewa mustahabbi ne fara dukkanin abubuwa da bismillah, daga ciki ya ka'a da alhamdu, daga ciki ya kawo rubutu, kuskure ne. Akwai zancen da ya fi shi ya rinjaye shi, sai dai in an fara da bismillah sai a biyo baya da alhamdu din. Ina fata an gane. Wannan shine muhallin shahid na gabar da nake so mu je. Ina ga lokaci yayi ko? To sai mu takaita iya nan, sai mu tashi fasali na gaba a darasi na gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya damu aladan. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana, ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.